Ikrami dhaifi, babin da yake magana akan girmama bako. Kun san yau ban fara da wuri ba saboda latti da na yi ko, da haka ina lura da mintunan da muka yi. Qala Allah ta'ala, Ubangiji ta'ala ya ce: hal ataka hadithu dhayfi Ibrahim al-mukramin idh dakhalu alayhi faqalu salama qala salamun qaumun munkarun فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين فقربه إليهم قال ألا تأكلون. Lafazin ikramu dhayf na nufin mutunta bako, girmama bako. To da me ake girmama bako? Malamai suka ce shari'a bata iyakance ba ta ce kaza, amma akan lura da kai abin da ke ƙarƙashin ikon kaza ka iya yi, sannan da abin da a al'adance shine in an yi wa wani an karrama shi. Kaga kai za ka kalli wannan. Duk wanda ya yara ya sani, duk wanda ya lalata fa ya riga ya sani. Shari'a ba ta yadda ba ka je ka yi abin da ya fi ƙarfin samunka dan baƙonka, ka yi takallufi, wannan bai halatta ba, ba daidai ba ne. Ka yi daidai naka, shimfiɗa daidai taka, abinci daidai naka. Kuma yawanci shi abinci ai ba wai tsadarsa ba ne ba, yawanci tsaftar shi, kwanan da aka kawo shi, yanayin da aka ajiye shi, duk yana iya zuga mutum ya ci abincin da yawa. Wurin da aka ajiye abincin mai wadataccen iska ne, an bubbuɗe wando iska ya shigo idan lokacin zafi ne, an rurrufe idan lokacin sanyi ne, an kwashe wata shara, ba wani datti, ba yanan gizo-gizo a falonka ko a gidanka. Duk wannan tsafta ce. Sannan an kawo duk abin da za a ci abincin a cikinsa, in kwano ne a wanke, in ma za a yi amfani da cokula ne a wanke, kofin shan ruwa a wanke, ta yadda idan mutum zai sha zai ji babu wani abu da ya ji na wani bakon abin sansana. Amma idan mutum ya ɗebi kofin da zai sha ruwa ya yi haka sai ya ji karnin kifi, yaya? To kaga a nan gurin kai a tsammanin ka wai ai ku ba kwakale ko masu addini ne, waɗansu su yi kazanta sai su ɗauka kuma ita ce addini, ko ahlul lahi ne ko masu zuhudu, masu gudun duniya. A'a, za ka yi tsafta daidai karfinka. Kofin ko na roba ne an wanke shi, kuma ba a bari oman da aka wanke shi ko sabulun da san ragowarsa a jiki ba, an goge ta yadda mutum idan yayi ba zai ji warin sabulun ba, ba zai ji kanshin oman ba, ba zai ji komai ba, ruwan zai sha zai ji daɗi kenan. To wannan shi ne abin da ke buƙata wajen girmama bako, abin da duk zai kalla, abin da zai shaka, ya zanto cewa ba wanda zai ji ba daɗi ba ne ba. Ko ban ɗaki ne kai ka saba kana shiga ban ɗakin gidanka haka, ranar da za ka yi bako zai buƙaci shiga, ka sa a wanke, a gyara, a buɗe haka iska ji ya zirga zirga a ciki ta yadda ba za a ji wari ba ko ba za a yi abin nan ba. Girmama bako dai ana girmama shi ne da gwargwadon abin da kake da shi, sannan kuma da abin da ake tsammanin zai kayatar da shi. قال الله تعالى، وبنجي تعالى هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين؟ إبراهيم المكرمين، شن labarin bakin Ibrahim al-mukramin ababen girmamawa ya zo maka? Ataka, ya zo maka. Iz dakhalu alaihi, yayin da suka shiga wajensa, faqalu, suka ce da shi salaman. Kaga lafazin salaman ko kuma bihi mansub, abin nufi nusallimu alayka salaman, muna maka sallama iyakar yin sallama, ko sallamna alayka salaman, mun yi maka sallama matuƙar sallama. Ko ka kaddara fi'ilin ya zama madi ko ya zama mudari, amma kaddara shi mudari zai fi. Nusallimu alayka salaman. Qala, shi kuma sai ce da su salamun. Kaga a nan gurin shi nashi khabar ne, ana kaddara masa mubtada. Su sun yi amfani da jumla fi'iliya, shi yayi amfani da jumla ismiya, domin salaman maf'ulan bihi mansub ne, zaka kaddara masa mai fi'ili da fa'ili, sai wannan ya zama maf'ulan bihi mansub. Nusallimu alayka salaman, nusallimu kaga fi'ili mudari din kenan, fa'iluhu damirun mustatirun wujuban taqdiruhu nahnu, salaman sai zanto maf'ulan bihi mansub. Kaga a nan jumla ce fi'iliya, amma shi ne ce salamun, ya ne na nufin amri salamun alaikum. An gane ko? Ma'ana lamarina shine kuma sallama ta tabbata a gare ku. To kaga shi sai amfani da jumla ismiya, wanda jumla ismiya ta fi cikakkiyar ma'ana sama da jumla fi'iliya. Ko shakka babu jumla fi'iliya tadullu ala tajaddud, ayi abu kuma a iya sake yin shi nan gaba, amma jumla ismiya tadullu ala luzum, tana nufin dindindin.
Ma'ana su sun roƙa masa aminci, sabon aminci. A yanzu da muka ganka, aminci ya tabbata gare ka. Kila bayan mun fita kuma ba wannan aminci, kafin mu shigo kuma babu shi. Amma shi ko da ya ce salamun alaikum, yana nufin aminci ya zama tabbatacce a gare ku, hadiyan ma madiyan wa hadiran wa mustaqbalan, a lokacin da ya wuce da yanzu da ma nan gaba. Wato shi da su waye ko wani kosar da dan uwansa da ma'ana shi ya fi su kenan. Wato kenan qalu salaman qala salamun, kaga sai ga kamar kalmomin ɗaya ne, amma ka'idar larabci da girama na larabci ta bambanta su. Qaumun munkarun, ya ce mutane ne wanda ba a san su ba, ma'ana ni ban san ku ban gane ku ba. Faraga ila ahlihi, duk da haka bai tsaya yana cewa daga ina kuke ba, ina ne garin ku, ban san ku ba. Faraga ila ahlihi, sai ya karkata ya shiga gida wajen iyalinsa. Fa ja'a bi ijlin samin, ya zo musu da dan maraki saminin kosashe. Abinda ake girma bako da shi kenan, ka yanka masa dan maraki. Idan halinka irin na Annabi Ibrahim dai, to ai zaka iya yanka bako dan maraki ba. Sannan bakin duka ba su mutum uku ba a yanka masa dan maraki, amma mutum 10 ne duka dan maraki, kaga ai yaya. Fa ja'a bi ijlin, sai zo da dan maraki samin kosashe, ba irin kyamusasshe ba. Fa qarrabahu ilaihim, ya je aka gyara shi, aka soya shi, aka gasa shi, qarrabahu ilaihim, ya gabatar da su kusa inda suke. Wato suka ce ba ko zai fi jin daɗi ka gabatar da abin dab da shi, kar ka ajiye nesa yadda sai ya yi haka ya sa hannu ya jawo. Dan zan ji kunya ko da ina jin yunwa in sa hannu in kama kunnen langa in jawo ta, ko ba haka ba. Amma idan ka matso ka hutar da ni. To haka ya musu, fa qarrabahu ilayhi, sai gabatar da wannan gasasshen dan maraki, soyayyen dan maraki, ko wanda aka sarrafa shi ta hanyar gasawa da soyawa da farfesu, ya gabatar musu, qarrabahu ilayhi. Sannan bai yi shiru ba da ya gabatar ya shiru, kala sai ce ala ta akul, a dan ci mana, ba za ku ci ba, a sa mana albarka, a ci mana, bismillah. Ina fata an fahimta. To ƙarƙashin wannan malam ya buɗe da ita dan ya nuna cewa a ce girmama bako sunna ce ta annabawa gaba ɗayan su, dan ga Annabi Ibrahim, wato wanda ke ana kiransa Abul anbiya'i, dan shine baban Annabi Isma'il wanda ya haife shi, shine baban Annabi Ishaq, shi kuma Ishaq shi ya haifi Annabi Yaqub, Annabi Yaqub kuma ya haifi Annabi Yusuf. Ashe sunna ce ta annabawa, waɗannan annabawa cikin ƴaƴansu da jikokinsu za su bi ɗabi'a irin tashi. Al'adar annabawa ce gaba ɗaya girma bako. Idan mutum ya girma bako, kamar ya aiki da sunnar dukkan annabawa ne. Shine hikimar budewa da wannan. Wato akwai bayani mai kyau da ban taɓa ganin irinsa ba ko cikin littattafan tafsiri wanda aka yi wa wannan ayoyin, wanda Ibn al-Qayyim yayi a cikin wani littafin sa Jala'ul Afham fi Salati ala Khair al-Anam, wato warakar da fahimtar mutane dangane da yawa annabi salati. Bukatar littafi ne kawai yayi dan salati ga annabi. Me ya kawo Annabi Ibrahim a cikin har aka yi maganar wannan? Kawai wajen Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima, to sai kawo yi istitradi har hal ataka hadisu dhayf Ibrahim al-mukramin, yayi bayanin waɗansu fa'idoji a cikin ƙarƙashin wannan ayar wanda ko cikin littattafan tafsiri ma ba su taɓa su. Waɗansu fa'idoji masu ban sha'awa na ilimi. Wa qala ta'ala, Ubangiji ta'ala ya ce wa ja'ahu qaumuhu yuhra'una ilayhi, sai mutanensa suka zo suna hanzari zuwa gare shi, wato shi Annabi Lutu kenan, dan kisar ta Annabi Lutu ce a nan. Wa min qablu, ada kuwa kanu ya'maluna sayyi'at, ai sun kasance suna aikata muyagun ayyuka. Kala da yaga sun taho da gaggawa sun zo gidansa, lokacin kuma yayi baki, su ne mala'iku amma a cikin siffar ‘yan adam, cikin siffar samari kyawawa. Kun kosan mutanen Annabi Lutu an jarrabe su da neman maza, sai ga waɗansu bakin samari kyawawa sun zo, sun shigo gari ba wanda ya san su. Ka san duk wanda ya shigo gari ba wanda ya san shi, yawanci yakan zama wato a araha, kowa zai iya abin nan biyan buƙatar sa tare da shi. In mai kuɗi ne wani ya ribace ka, in mace ce wani ya ribace ta, in kuma masu neman maza sai ga namiji haka. To da so ga baki sun zo, ana ta kallon ina za su, sai ga sun je gidan Annabi Lutu. Gaba ɗaya sai mutanen Annabi Lutu suka taho da gaggawa, ana rigin zuwa.
Shi ko da ya gansu, kala sai ce ya qaumi, ya ku mutane na, haula ibnat, ga ƴaƴana nan mata ina da su, in aure za ku yi ku aura mana, ku biya buƙatar ku ta sha'awa. Hunna athhar lakum, su mata su suka fi tsarki a gare ku ba maza ba. Fattaqullaha, ku ji tsoron Ubangiji, wala tukhzuni fi dhayfi, kar ku kunyata ni game da bakina. A ce gashi ni annabi kuma na yi baki daga wani gari, ko bakin sun zo gidana a zo a biyo su ana neman su maza kuma, wannan ai abun kunya ne, kun ci mutunci da an kun yi mun haka. Alaysa minkum rajulun rashid, shin a cikin ku babu wani mutum da tsatse ne? Irin abin da annabi Lutu ya ce da su. To a nan makasudi a nan ba kawo kissar ba da me ya faru, me ya ce, me aka ce masa, me ya ƙarshen akiba din. Wannan suratul Hud ta riga ta yi bayani filla filla, daki daki, da sauran waɗansu surori na Alqur'ani. Amma gabar da Imam Nawawi yake nufi a nan gurin da yake cewa fattaqullaha wa la tukhzuni fi dhayfi, ku ji tsoron Allah kar ku kunya tare game da me baki. Ashe yana daga cikin girmama bakinka duk abin da ake yi a garin ku ko a unguwar ku wanda ka san in sun ji ba za su ji daɗi ba, yana da kyau ka nemi alfarmar ƴan unguwa kan su yi wannan abin, ƴan garin ka kan su yi wannan abin, ƴan titin ka kan su yi wannan abin, wanda kuke bar ɗaya kan su yi, da abin kunya ne, baki na ba za su ji daɗi ba. Ma'ana ya kai matsayin abin da zai faru a waje ma kana ƙoƙarin kar su ji, ballantana abin da kuma za su gani a gidanka. Kaga kaiwa matuƙa kenan a addinance wajen girmame, wajen girmama. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala: man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyasil rahimahu, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Muttafaqun alayhi. An karbo hadisi daga Abu Hurairah, Allah shi kare da a gare shi, ya ce manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce duk wanda ya kasance ya yi imani da Allah da ranar ƙarshe, falyukrim dhaifa, ya girmama bakonsa, kowane irin nau'i na girmamawa, abincinsa, wurin kwanansa, zance. Wato waɗannan ababai guda uku baki yana da muhimmanci a wurin bako: abin da zai ci da abin da zai sha, sannan wurin da zai kwana, sannan ɗauke masa kewa ta hanyar hira da shi. Idan kai bako baka hira, sai dai shi yake magana, yana cewa to haka ne, ehe, to kaga nan wurin ka gama da shi ai duk sai ya ji gaba ɗaya kewa ta dame shi. Amma yaya su wani kuwa, yaya ta wani wuri kaza kaza biyo, wasu irin mota ka shigo, ka biyo ta kaza, awon ku nawa a hanya, ka ai kaza kaza, ya ka dan yi ta'aliki wani lokacin, ka bar shi ci gaba, ka dan yi ta'aliki wani lokacin, ka dan zaburo shi, ko musamman idan kuna cin abinci, kar ka yi shiru, ka riƙa yin surutu, dan kar shi ya je ya faɗi surutu yana jin tsoron kare ya santi kunya ta kama shi. Kai ka ɗauki nauyi, ka ji ka gani, kai ta surutu. Sannan idan kai shiru kamar kida ya zo masa kake kenan, amma idan kuma kana surutu, ma'ana kana ci kuna ci ne gaba ɗaya. To haka ake so. Abin da kaga ya dan kyau, ya dan fi sha'awa, sai ka tura masa shi gaban sa. Nama nama sai ka tura masa shi gaban sa haka, irin wani kifi kifi kana tura masa gaban sa, abin da kaga yana sha'awa haka. Duk waɗannan yadda wato ladubba kenan na wato bako idan mutum ya yi ya kyauce shi da yawa, kare ce wai alhamdulillah alhamdulillah yayi fulatanci. Fulatanci ai ba addini ba ne, fulatanci ne kawai. Mutum yayi kara na jin yunwa, mai amfani? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka kai umma na Aisha tana amarya, dama yana daga cikin ladabi idan an kai maka amarya ka tanadan mata wani abu na kwaɗayi, na kwalama. Sai manzon Allah ya samu mata madara, ya san al'adan yaran Laraba ne suna son madara, fresh milk, ya tanadan mata. Da ya sha sai ba ta, ya ce kuma ta sha. Da ta sha ta ɗan ji kunya, da ba za ta karɓa ba, matar da ta je ita babbar mace ta ce karɓa, sai mata tsawa, ta karɓa ta sha. Manzo Allah kuma ya saki sha. Yan rikiyar yan amarya sai ce gashi ku sha, suka ce mun koshi. Manzo Allah ce kar ku haɗa ƙarya da yunwa, karɓa ku sha ku ne. To kaga idan akwai kara a nan gurin, abin da manzo Allah ya rage ba su suke ta a ai shi ke da Rasulullah mun koshi. Manzo ce a a kar ku haɗa ƙarya da yunwa lokaci guda, ku ne karɓa ku sha. Ina ba ta fahimta. Kaga a nan ba maganan kara kenan. Idan kana jin kana da sha'awar abu kawai ka abin nan ɗinka. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyasil rahimahu, wanda ya kasance ya imani da Allah da ranar ƙarshe ya sadar da zumuncinsa. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut, wanda ya kasance ya imani da Allah da ranar ƙarshe to ya faɗa alkhairi ko ya yi shiru.
Wannan hadisi muttafaqun alayhi. Wa nabi Shuraih Khuwailid ibn Amr al-Khuzai radiyallahu anhu. An karbo hadisi daga Abu Shuraih, shine Khuwailid, wato tasgiri ne na Khalid ibn Amr al-Khuzai, Allah ya kare da gare shi. Qala, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na ji manzo Allah tsara da mutum Allah tabbata gare shi ya kula yana cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfahu. Dukkan wanda ya kasance ya imani da Allah da ranar ƙarshe ya mutunta babansa, ja'izatahu, ya bashi ja'izarsa, wato haƙƙinsa. Kalu, sai suka ce wa ma ja'izatuhu ya rasulullah, menene haƙƙin bako da ya zo wurina ya manzon Allah? Kala, sai ce yawmuhu wa laylatuhu, yininsa da dare, wa dhiyafatu, in ko an je wajen ziyafa karamci, salasatu ayyamin, to wannan kwana uku kenan. Fama kana wara zalika fa huwa sadaqatun alayhi, abin da ya tsori kan kwana uku ya zama sadaka kenan, ka fita daga abin da shari'a ta tilasta maka, kashi kana mustahabbi kuma. Amma idan ba ko ya zo wajenka, abincin daren wannan da wannan yini shi fa komai muhimmanci. Daga nan gurin kuma sai kwana uku da suka biyo baya. Idan kwana uku suka kare shi kenan, to kana da maka ce to bayan Allah yaushe zaka tafi ne? Amma ba ya zo bai gama sauƙi kaya ba, kai kuma kana cewa yaushe zaka tafi. A daga kwana uku wajibci ya riga ya kare, in ka ƙyale shi kuma ya zama mai mustahabi ne, kai ne ka dama. Amma in ka ce masa a'a kuma ai kaza da kaza dai, kai wani abin da kuka rabu baka yi laifi ba, ka sauke nauyi, shine kwana uku. Shi kuma idan bako, shi kuma bako so ake kar ya kure mutumin da ya je wajensa. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Wa fi riwayatin li Muslim, a wata riwaya ta Muslim, la yahillu li muslimin an yuqima inda akhihi hatta yusimahu. Bai halatta ba ga mutum da ya je bakunta ya zauna a wajen dan uwansa har ya jefa shi cikin laifi. Qalu, sai sahabbai suka ce ya Rasulullahi, wa kaifa yusimuhu, ya zai jefa shi cikin ism, cikin laifi? Qala, sai ce yuqimu indahu wa la shay'a lahu yuqrihi bihi. Ya je ya zauna a wajen shi kuma baya da abin da zai girma bakon, kaga ya jefa shi cikin laifi. Dan kulle ko waje bai ce wallahi an yi har yanzu ya ki tafiya, kuma ya shiga gida wajen matarsa, wannan wani irin mutum ne shi yake tafiya, shi ya zo ya samu cikin abu yanzu kin gaba sai da ni siyo bashi, kaga ya jefa shi cikin me zunubi. Manzo Allah ce to karkai haka, kai bako ne. Wato kaga addinin musulunci yana auna ababai yadda suke. Shi wanda za a je wajen sa yayi karamci, shi kuma da zo kar ya zalama. Dan yanzu idan mutane suka san za a rinka riƙe su kwana uku uku, yo ai wani kullum matafiyi ne shi, ya je nan kurna asabe ya kwana uku, gobe ya karasa Rijiyar Lemo kwana uku, jibi ya karasa Basilawa kwana uku, har sai ya je kwana da wano. Daga nan gurin kuma sai ya faro wa Kano daga ƙarshen kudu, ko ba haka ba, ya faro daga Mariri, wani ya riƙe su kwana uku, ya zo wallahi ya zo dai da yasan za a yi haka, ya yi ta gaba ɗaya rayuwarsa ya tafi a bakunta, saboda matacciyar zuciya da muke da ita. To wannan ko ba daidai ba ne ba. Larura ta kai ka gari wadda ba yadda za ka yi sai ka je, sannan kuma wannan abin da za ka yi, za ka yi ƙoƙarin ka kammala shi a lokaci kayyadajje, to shikenan sai ka yi wannan. Sannan kuma ya ƴan uwa, a yanzu a yadda ake cikin waɗansu fitintunu, ba ka cewa dole kowane bako ya zo wajenka sai ka yi wannan. Idan bako ya zo wajenka ka gamsu da ɗabi'arsa da halayyarsa, ka gamsu shi na Allah ne, za ka iya masa wannan, babu laifi. Amma idan ka ga akwai tuhuma, waɗansu halaye da kake ganin ba mutumin kirki ba ne ba, kaga ba za ka yi masa wannan ba. Ina fata an fahimta. Saboda yaso da dama an sha karɓar bakuntar mutane sai kuma su yi abin da ba daidai ba. Wani lokacin ka ga sata, wani lokacin waɗansu ayyuka ma na ta'addanci, munanan ayyuka na ta'addanci. Akwai wata baiwar Allah da hijabi har da niqabi har da safa, ta je wani gida bakunta aka karɓe ta. Ƙarshe ta yanka yarinya cikin dare, ta ɗauki wani part na jikinta ta tafi shi. To kaga ya zaka da irin wannan. Sannan an taɓa kawo wata bakuwa, ita ma da hijabi da niqabi da komai da komai. Ta ce babanta shine shugaban ahlus sunna na wani ƙauye can yamma da Sokoto, ta faɗi wurin. Aka karɓe ta komai da komai, sai kwana da kwanaki aka haɗa mata kuɗin mota za ta tafi. Ashe karuwa ce. Sai aka je tasha, shi wanda suka je zai kai ta tasha, ta cire niqabinta, sai ta ga suna wasa da ɗan kamasho. Ina ta ke mutu da banza, ina ta kwana biyu ganki ba. Ta ce ita babanta shine shugaban wane ne wane ne.
Kaga irin wannan idan akwai tuhuma sai ka tsaya ka bincika. Ma'ana dai mutum ya bi ka'ida ta Umar dan Khattab. Ka'ida Umar dan Khattab ya ce ana lastu bil khibbi wal khibbu yakhda'u, ni ba mayaudari ba ne, amma mayaudari kuma ba zai mun wayo ba. To sai mutum ya bi wannan. Abin da ya bayyana shikenan, abin da bai bayyana ba kuma shikenan. Ka riƙe mutane bisa ga zahirin su. Ba a cewa kar a karɓi bako gaba ɗaya saboda yadda lamarin mutane ya lalace ya gurɓace. Sannan kuma ba a cewa a yi ta karɓar su haka nan bi sifatin aswa'iyya, kowa karɓa kowa karɓa, don saboda kuma mutane na iya cutar da kai kuma ta fuskar da bata dace ba. Amma dai yadda manzo Allah ce saddidu wa qarib.
Allah ya halatta.
Sai mu dakata a nan, abin da muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, inda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Sai lokaci da gaba.
Wajen mutum ya sanar da shi.
Kwarai da gaske ya kamata idan zaka je wajen mutum ka sanar da shi ko ka sa a sanar da shi ko ka tafi da wani bayani rubutacce. Ka tafi da wani bayani rubutacce. Idan ka je da bayani rubutacce to kaga wannan ya wadatar. Saboda ya fi a ce ka zo kawai hannunka babu komai cewa ni na zo wajenka daga wuri kaza. Idan ba ku manta ba cikin hadisin Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami, bayani biyu ne na so in yi sai shaidan ya mantar da ni ɗaya. Na ɗaya ban yi ɗaya ba. Ɗayan da na shi ne bayani akan wato lokacin da ya ce wa inna minna rijalan ya'tuna al-kuhan, ne bayani akan kahin, boka ko dan subu da sauransu. To bayani na biyu da na so in yi shaidan ya mantar da ni shine da ya ce wa minna rijalun yatatayyaruna, cikin mu akwai mutane da suke camfi. Lafazin at-tatayyur shine at-tasha'um bil ashiya, wato mutum ya canfa wani abin da ya ji ko ya gani. Dan shi at-tatayyur din daga at-tayr ne, saboda da su Larabawa sun fi canfa tsuntsaye, jingina tasarrufin tsuntsaye din ko kaiwa da komo wasu a fassara shi da sharri ko alkhairi. Idan mutum zai tafiya yakan tashi tsuntsaye ya firgitar da su da sassafe, ya girgiza bishiya. Idan da suka tashi sun bi damansa to akwai sa'a cikin abin da ya tashi yake so ya yi. Idan sun bi hagu babu sa'a. To shine at-tatayyur kenan, wato firgita tsuntsaye su tashi dan a fassara tashin nasu da sa'a ko rashin ta, kaga canfi kenan. Sannan kuma sukan canfa kuka na waɗansu tsuntsayen wanda suke da kuka mai daɗi. Idan mutum ya tashi da safe ya fara jin kukan kanari mai daɗi to sai ya ɗauka akwai sa'a a wannan. Idan ya tashi ko ya fara jin kugi ko kukan mujiya to babu sa'a. Ko kuma da irin tsuntsayen da suka gamu da su, galibi sukan canfa mujiya, in an gamu da ita babu sa'a. To daga nan sai a tatayyur ya zanto canfa kowane irin abu, dukkan wani sauti da zaka yi masa wata fassara mai kyau ko mara kyau, dukkan wata halitta da zaka gani mutum ko dan adam kai masa fassara mai kyau ko mara kyau ya zama mai canfi. Musamman dai fassara mara kyau shine canfi. Wato ka ɗauka cewa duk mutumin da ya tashi da safe fara gamuwa da kuturu ko makaho to nan babu sa'a, duk wannan canfi ne, bai halatta ba.
To kamar in hannun mutum yana da ƙaiƙayi haka, wai in ya je ƙaiƙayin nan a hannun dama wai kuɗi za su zo, shi ma duk ya shafi wannan.
Ba gaskiya ba ne ba. Kawai da mutum ya ji kai a hannun dama sai a ce kuɗi za su zo, ba gaskiya ba ne ba.
Mana kamar masu mafarki haka, sai mutum ya mafarki ya ga kamar gasasshen nama, shi ma ya samu alheri, amma kuma ya mafarki ya ga ɗanyen nama wai zai ga sharri ma tare da shi.
Duk wannan fassara ce ta masu fassara ba da ilimi ba, cewa idan mutum ya mafarki ya gasasshen nama to akwai sa'a kenan, amma idan ɗanyen nama ne gani to babu sa'a.
Zai ga sharri tare da shi.
Wannan ba gaskiya ba ne ba.
Wala.
Malam, to.
Shajji
Ha?
al'araf ɗin da ka faɗa.
Ban ji ba.
Al'araf.
Kamar ya al'araf?
Araf. Ina ce shajji.
Ban gama fahimci maganar ka, san mun fahimta.
Kuma ya ke rubuta
Wace kalma ce?
Al'araf. Wanda yake da'awar sanin abin da ya yi.
Al'arraf, al'arraf, ainun da ra sai alif sai fa, al'arraf, wanda yake da'awar sanin gaibu kenan.
Kamar 'yan weather forecast da suke bayani akan abin da ya shafi ruwa ko wata da.
Wannan ba sa shiga ciki. Masu hasashe dangane da yanayi ba sa shiga ciki.
Cewa za a yi ruwan sama ko iska za ta kada ko za a yi kusufin rana, wannan ba sa shiga ciki, don su suna ginuwa ne akan abin da ido yake gani, kan ilimi ne suke gano, ba akan lalube cikin duhu ba.
To malam, masu bugun ƙasa ba su ce hatsi zai yi 'ya'ya wannan shekara ko kuma
Wannan duk yan tsubbu ne wanda za su bugi kasa su ce za a yi kaza, za a yi kaza, duk yan tsubbu ne, duk alkohan ne waɗannan masu da'awar sanin gaibu. Tambaya ta maimaita har sau uku wajen ya halatta a baiwa malami kuɗi ya yi addu'a kan wani abu na alkhairi. Idan ka ba shi da sunan sadaka ya halatta ka ba wani malami cewa wannan sadaka ce, ya halatta, amma ba ka ba shi ba da nufin dan wannan addu'a. Wannan bai halatta ba, kulla wannan yarjejeniyar baya cikin ayyukan magabata. Inda akwai wanda zai haka to sai su zanto sahabban annabi, wanda ko duk ya karanta rayuwarsu, tarihin rayuwarsu, ba inda suke kulla yarjejeniya kan cewa za su yi wa wani addu'a kuma ya ba da kuɗi. Don kai kana ba da kuɗi ne don addu'ar ta biya. Ita ko addu'a idan an yi ta, idan Allah ya ga dama ya bayar, idan ya ga dama ba zai bayar ba, ko yi jinkiri ba lokacin da ake buƙata ba. To shi ko duk wanda yake son a yi masa addu'a, shi ko bai yarda da cewa a yi jinkiri ba, shi yanzu yake so a biya. To wannan mutum ba zai zo ya ba a kullar yarjejeniya akan irin wannan, ba a kullar yarjejeniya akan irin wannan. Wato game da addu'a har ban san yadda zan yi wa mutane bayani ba game da addu'a. Bari in ƙara sama, har ban san irin bayanin da zan yi ba game da addu'a. Addu'a ibada ce da ake son kai kanka bawa ka rinka yi da kanka. Kar ka taba ɗaukar cewa wani zai maka addu'a. Duk wanda zai maka taimaka maka zai. Abin nufi zai ma kashi 20 cikin 100, kai za ka yi kashi 80. Ko zai ma kashi 10 cikin 100, kai za ka yi 90. Ko limamin Maka da Kudus da Madina duk su haɗu su yi addu'a, tasirin addu'a da za su yi maka ba zai wuce haka ba, amma tasirin kai taka 90 cikin 100. To dan me kai baka son kai, ko dan me ita ba ta son kai? Sannan ɗaukan addu'a din a matsayin sana'a, ba mu kuɗi, a ba mutum kuɗi yayi wannan fa shine yake buɗe ƙofar yin tsubbu. To duk abin da zai bayi zuwa ga yin tsubbu, ku kaga bai kamata a ƙyale shi ba. Ina fata mun fahimta. Da haka ya kamata mu kiyaye wannan sosai da sosai. Na
Sadaka uku fa, ita wannan ci biyu bakwai.
ba a yin sadakar uku ko ta bakwai ko ta 40, duk wannan ba sa cikin sunna. Ana yin sadaka ne ba tare da iyakance lokaci ba. Idan kana so kai wa mamacin ka sadaka, za ka yi masa sadaka ba tare da lura da lokaci ko kwanaki ba. Na
Wani abokina ne ya ba ni shawarar zai je wani mutum ya magani. Sannan taimaka masa kan je wajen wannan mutum ya magani. Sai da bayan ya je ya dawo, sai ya wani wannan ya karɓi magani, ya wannan magani ba da ma ya da yake. Ya ce har girka aka masa. Sai ya faɗa magana ce a ashe boka ne. Sai ce ai maganin da ya bashi ba wani abu ne ba ma kasuwa ne ya haɗa ya bashi. Ni ma da yayin mai hukuncin wannan.
A tun da aka masa girka ya bokanci. Duk wanda ya aka masa girka ya bokanci ne. Wani ma ya rubuto a nan ma akwai waɗansu malaman da idan mutum ya je wajen su kawo hannun kamar sai a riƙe hannun saka ana wani karɓar ba wata addu'a ake, idan an gama shi kenan sai a sake ka, sai a ce ai ba kuma insha Allah abin zai yi. Sannan kuma na tu an binne maka wani abu a gida, na tura yara za su je su tono, yara za su kila shi ya je binne ai dan tsubu zai je binne wa shi da kansa, kuma ya sa yara su je su tono, ya ce maka ai binne maka akai, shi ya gano maka. Ƙarya suke yi.
Magani ya sa amfani da shi.
A'a, tunda bai girka ba da magani ba za a yi amfani da su ba, a bari a karɓa wajen wanda an sa baya girka, saboda ba san da mai da mai hara ba. Kila aljini ne ba da sassaƙen, kila wani abu makamancin haka. Ya kamata dai a yi hattara game da irin wannan. Alaikum salam.
Malam, ka yi bayanin cewa bai kamata a ba da kuɗi saboda irin wannan.
Ya za mu danganta wancan hadisin da ya zo na sahabbai wanda kunama ta harbi
Sun riƙe abin sana'a? Yawwa. Waɗancan sahabbai da suka je suka samu kunama ta sami sarkin garin ta harbe shi, aya sun nema ba su masauki ne aka kiya. Suka sauka a bayan gari sai kunama ta harbe shi. Ƙarshe aka zo aka ce kuna da abin da ne ce tunda kun ki ba masauki ma sai kun biya. Ina da rukuya da zan yi amma sai kun ba da lada. Kaga wannan sun yi ne lokaci guda, bai maimaitu ba. Mu ko yanzu masu wannan addu'ar sai tsanto ita ce sana'arsa.
Kaga nan gurin dole ya buɗe ƙofar ƙarya.
Wannan
Kuma yadda mai gaskiya zai zo wajen sa, haka makarci zai zo wajen sa. Yadda wanda ke taimakon gaskiya zai zo wajen sa, haka mai taimakon na ƙarya zai zo wajen sa, kuma duk da sunan taimako za su ce. Akwai wanda zai ci bashin mutane zo ya zama malamin sun ce da Allah a rufe bakin su, Allah ya taimake shi akan su. Akwai wanda yana neman ya karɓi dukiyar ubangidansa, zai zo wajen malamin tsubu ya ce yana son a taimake shi akan ubangidansa, duk abin da ya kare masa musu. Ko malamin tsubu duk suna yin wannan. Karuwa ta zo, kawali ya zo, kowa ya zo, dan siyasa ya zo, wanda yake mai gaskiya mara gaskiya, kowa ma ya zo. To kaga wannan idan ka buɗe ƙofar cewa ya halatta a karɓi wannan abin da zaka samu kenan. Na sha jin waɗansu yan uwa har ma waɗansu cikin malamai Ahlus sunna suke ƙoƙarin su yi wannan barnas, sai su kawo irin wannan hadisin sai su mayar da shi ya zanto ka'ida amma. Su ku sahabban da suka yi wannan abin da suka yi su ɗaya kuma bai ba, kuma sun yi ne ga mutanen da sun ce ku ba mu masauki suka kiya, kuma duk da haka ba su fara ci ba sai da suka zo annabi ce ne maka kawo min inci. Amma a kawo wani sahabi ɗaya wanda yake shi aka sani cewa wani ya zauna baya da sana'a sai zaman addu'a, yadda aka san malam wani da malam wani suke zaman addu'a. Haka ba za a kawo ba. A kawo tabi'i ɗaya da ya zauna baya da aiki sai zaman addu'a, yadda aka san malam wani da malam wani ba su da aiki sai zaman addu'a. Kaga waɗannan al'amura ne saman nan wancan wanda suka taimakawa sun taimaka musu kan abin da yake zahiri na buƙatar taimako, ko nama ta harbe shi ko maciji ya harbe shi. Yanzu wani zai zo ba kan wannan zai zo ba, so yake karɓi bashi wajen wani ya hana shi, so yake ya karɓi bashin wani kada ya taimake shi, duk kuma yana son a mana addu'a, muna da waɗansu bukatu dai a samu su shiga. Haka zai faɗa. Shi ko malamin zai karɓi kuɗinsa ko wani abu makamancin haka. Dukkan abin da ya kawo waɗannan matsaloli, abin da ya kawo waɗannan matsaloli abubuwa ne da yawa. Sannan abin da ke ɗore musu gindi suke ci gaba da zama su ma abubuwa ne da yawa. Idan cuta tana faruwa cikin mutane, a san sababin farar da ita, sannan a sha ta hanyar da za a bi a fita. Ka ga dai yawanci malamai ba su da sana'a. An taso a ƙasar Hausa malamai ba su da sana'a. Sana'a sa ita ce ilimi, wanda wannan kuskure ne. Duk imaninsu da iliminsu bai kai Abubakar ba ko Umar. Da Abubakar da Umar yan kasuwa ne, suna kasuwanci. Ashe ya halatta malami ya kasuwanci, ko ya da kansa ko ya haɗa kai da wani zai rinka yi masa. Yana da jaransa da yake hannun wani almajiransa amintaccensa wanda ya tabbatar ba zai haɗince shi ba. To wannan sai sa ya faɗi magana da ƙarfi lokacin da yake magana. Dan baya da waɗansu kuɗaɗen ka'ida na shekara shekara da suke fitowa daga wajen wani yake jin tsoron kasu makale.